Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa, mutane.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke haɗa shirye-shiryen da a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54 da ma makwabtan ƙasashen Afirka. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Mukan zanta da waɗanda ke da nasaba da jigo na al'umma da kuma masu faɗi a ji musamman a cikin al'ummar, musamman yadda ake gabatar da abubuwa na shugabanni da kuma siyasa a nahiyar Najeriya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wani babban baƙo a wannan zaure wanda ba baƙo ba ne a idon waɗansu a nahiyar Najeriya, domin ya taka rawar gani musamman ta harkoki daban-daban, kuma ɗan siyasa ne a wannan jiha ta jihar Kano, wanda ake kira da His Excellency Ambassador Yahaya Muhammad Kyabo a Fagge a Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. Ranka daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salam. To a ranka daɗe, a gurguje masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ka kamun mu tsunduma cikin wannan shiri.
Eh to, tarihin dai ban san wanne da wanne kake da buƙata ba a ciki.
Tarihin rayuwa.
Eh to, tarihin rayuwa na wani ɓangare? Na ɓangaren aiki ko kuma na ɓangaren siyasa?
History, biography. Za ka iya taɓo siyasar, za ka iya taɓo abubuwan da ka ratso na farko.
Eh to, ni dai haifaffen jihar Kano ne.
Masha Allah.
Kuma a unguwa da ake kiranta Fagge. So wannan yana ɗaya daga cikin tarihin da zan baka na rayuwata ta haihuwa kenan.
Masha Allah.
Kuma na biyunsu, na yi karatu a Kano, kuma na yi aiki a Kano tun daga matakin koyarwa na primary school. Bayan wannan kuma na yi aiki da kamfanoni masu zaman kansu, kuma na yi aiki da banki ko bankuna, na yi aiki da commercial bank, na yi aiki da merchant banking.
Masha Allah.
Sannan kuma na yi aiki da abin da ya shafi tarayya. So na yi aiki da presidency, kuma Allah cikin ikonsa da yardarsa mun yi daidai abin da za mu iya yi a lokacin soja, a lokacin da ya zamanto cewar sojoji ne suke mulki a wannan zamani.
Masha Allah.
So Allah kuma cikin ikonsa da yardarsa na taɓa riƙe ko an taɓa, ina ɗaya daga cikin waɗanda aka taɓa turawa wanda suka wakilci Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, United Nations, da take headquarters da take America, New York. Yawwa.
To ranka daɗe, mun ji.
Sannan kuma politically, abin da ya shafi harkar siyasa kenan. Harkar siyasa mun yi gwagwarmaya ƙwarai da gaske tun daga 1900.
78 da aka dawo harkar siyasa zuwa 1979. So tun daga lokacin ma muna harkokin siyasa ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Sannan kuma na biyu, na riƙe mukamai a cikin harkar siyasar kanta. Na taɓa riƙe chairman na Unity Party of Nigeria, wanda ake ce masa, na riƙe chairman na convention committee na wannan jam'iyya wanda Awolowo shine ya assasa ta a lokacin 1978-79. So wanda Awolowo shine shugaban wannan jam'iyya. So ina gani ina ɗaya daga cikin dai wanda ni ne ma dai ɗan arewa na farko wanda na taɓa riƙe wannan matsayi na chairman convention committee bayan Awolowo ya mutu.
Masha Allah.
That is 2015.
2015.
Eh, kuma har zuwa lokacin da aka yi zaɓe na ba da wannan wanda ya zaɓa, muka ba shi kujerar, shi kuma ya ci gaba ya dasa daga wannan lokaci. Sannan kuma na riƙe matsayi a Freedom and Justice Party. Freedom and Justice Party shi ma kuma na riƙe deputy national chairman na ƙasa, kuma shugaba na arewacin Najeriya, kuma ɗaya daga cikin board of trustee na wannan jam'iyya.
Shugaban kwamitin amintattu.
Ɗaya daga cikinsu. Bayan wannan kuma na yi takara a cikin jam'iyyar da ake kiranta AD, ita ce Alliance for Democracy, a lokacin Tinubu yana gwamna a Lagos, that is 2007. Na nemi takara a cikin jam'iyyar ANPP, Allah bai kaddara ba, saboda haka AD suka bani takara a cikinta da ya takara a wannan lokaci. Kuma 2015, Allah cikin ikonsa, Unity Party of Nigeria, ita ce UPN, ita ma ta bani takara na in mata takara a jihar Kano.
Ikon Allah.
So na yi takara shi ma a wannan lokaci. Allah dai bai ba da sa'a ba a wannan lokacin, ko kuma rabon bai zo ba a wannan lokacin.
Gaskiya ne.
Bayan wannan, 2019, jam'iyyar da na yi wa deputy national chairman ɗinta na ƙasa, shi ma nan suka bani takara na in takara a cikin jam'iyyar Freedom and Justice Party, wanda shine shi ma na yi takara ta gwamna a wannan lokacin. Kuma ina ɗaya daga cikin waɗanda suka assasa jam'iyyar da ake ce mata Maja kafin ma da a bata suna APC. A wannan wurin da kake zaune, a wannan wurin Ubangiji Allah ya bani ilhamar da tunanin yadda za a yi a yi wannan tafiya. Saboda haka a wannan zamani, a wannan lokaci, Allah ya bani wannan ilhama na ba ta suna Maja, cewar a haɗu tsakanin jam'iyyar CPC da ACN ta Tinubu, a haɗu da Buhari da Tinubu su haɗu su zamanto a lokacin ana cikin gwagwarmayar Boko Haram da ya zafi 2015. Muka ce to tunda ana ta raɗe raɗi da zargi da waɗansu abubuwa, waɗansu ne suka assasa wannan abubuwa, muka ce to gwara a haɗu a gama ƙarfi da ƙarfe domin a samu a ga mafita, kuma a ga ya za a yi a ƙwaci Najeriya daga cikin wannan yanayi. To saboda haka, haka muka samu Buhari. Kafin ma mu samu Buhari, shugaban ƙasa na yanzu mai ci, akwai minista da ake kiransa Malam Musa Gwadabe, da ni da amini na kuma wanda ya zo nan ana ce masa Ahmed Waziri ɗan iyan Fika. So saboda haka da shi muka haɗu, muka je muka samu Malam Musa Gwadabe, muka gaya masa abin da muke tunani da abin da muke hange. Saboda haka Malam Musa Gwadabe ya ba da haɗin kai da goyon bayan cewar mai ƙoƙari mu samu Buhari, tun da siyasa mu ɗaya da shi, mu sanar da shi ga abin da muke tunani, ga abin da muke hange, in har zai yiwu, domin a kwaci ƙasar nan daga cikin yanayin da take ciki. Kuma Allah ya ba da iko muka gamu da Buhari ranar Asabar, ya ba mu appointment da kansa, muka same shi a Kaduna, ya ce mu gamu da shi ƙarfe 10 na safe. Daga nan muka zauna muka tattauna da shi, ya ce ya ba mu minti 30 ko awa 1 ne, amma sai da muka shafe kusan wurin awa 3 da wani abu muna tattauna da shi. Ya yadda ko kar ya yadda, ya yadda ko kar ya yadda, har dai da ƙarshe ya aminta da cewar za su haɗu tsakaninsa da shi da Tinubu, Su tattauna idan ya dawo daga Saudiya zai tafi umara. Kuma Allah ya Allah sa haka ɗin ta kasance, kuma aka cimma wannan nasara. Shine daga nan lokacin aka haɗu da waɗansu jam'iyyu, aka ba wa wannan jam'iyyar da take ci a yanzu, aka ba ta suna APC. To amma waɗansu suna ta ikirarin su ne masu kafa ta, wanda ba san ma tarihin ta ba, kuma ba san ma ya aka yi ta ba.
Aka yi ta ba.
To saboda haka, amma muka saka musu ido, muka rabu da su, suke ta abin har zuwa yau. Kuma waɗanda suka raka ni iya kusan wurin mutum uku, duk gaba ɗaya sun mutu. Salisu Si da Abba, ciyaman ne na ACN na jihar Kano. Ɗan Iyan Fika shine ya raka ni, ana ce masa Ahmed Waziri Ɗan Iyan Fika, tare da shi muka tafi, da kuma Malam Tijjani Gabari. So waɗannan mutanen nan uku duk sun mutu, wanda babu abin da suka amfana da jam'iyyar APC, ba su amfana da komai a tattare da ita ba har suka bar duniya. So saboda haka waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin taƙaitaccen tarihin da zan baka. Kuma ni ne chairman na United Governorship Forum, waɗanda suka yi takarkaru na gwamna a wannan zamani tun daga 2007 har zuwa yanzu, kafin kuma a sake wani zaɓen da za a yi na 2023. Amma yanzu dai waɗanda dai muka yi yadda suka yadda muka yi tafiya a baya da su, so ni ne nake chairing ɗin waɗanda suka yi takarkarin gwamna a wannan lokaci. Saboda haka dan kowa yana da muhallinsa, duk wanda ya yarda zai zo za a yi tafiya da shi domin a gama ƙarfi da ƙarfe wuri guda a ga abin da ya dace.
To masu kallon mu, muna tare da babban bakonmu, His Excellency Ambassador Yahaya Muhammad Kyabo Fage a jihar Kano, Kanon Dabo, tarayyar Najeriya, wanda shine a daren yau muke tattaunawa da shi domin mu ji irin ta bakinsa da irin gudunmuwar da ya bada musamman akan harkokin siyasa da kuma harkokin al'umma da suka shafi nahiyar Najeriya. To ranka daɗe, idan muka dawo kan harkar da ka bi ta shiga ƙungiyoyi ko kuma ka riƙe wasu mukamai manya-manya na wato ƙungiyoyi na fati na jam'iyyu kala daban-daban. A me ya baka nazari har kuka yi nasaba da ganin cewa idan kuka assasa fati ɗaya zai haifar da ɗa mai ido a Najeriya?
Eh to gaskiya tsakani da Allah, ka san kowane yanayi yakan zo, kuma yanayi na rayuwa, Allah shine zamani kuma shine mai gudanar da zamani. Kamar yadda ɗazu na gaya maka, kullum fatanmu da burinmu ya zamanto Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasar da za ta zamanto abar alfahari, musamman ma a African countries, kuma ya zamanto cewar abubuwa da ake tsammani da ake tunani na zaman lafiya, kwanciyar hankali, ci gaba ta kowane ɓangare. Najeriya tunda ita ce the mother of Africa, to kaga yana da kyau ya zamanto cewar African countries ɗin su ringa ganin abubuwa da ban al'ajabi a tare da ita da abin alfahari a tare da ita. To waɗannan abubuwa su ne suke ba mu ƙarfin gwiwa da jajircewa akan mu ga ƙasar nan tamu Najeriya ta samar da waɗannan abubuwa da muke tsammani a idanun duniya da kuma idanun Afirka gabaki ɗaya.
To a gurguje, a Excellency, za mu so mu ji, a da wancan lokutan ka yi jam'iyya ta APC, kuma aka taho ANPP har ya zuwa APC. A yanzu kuma mun waiwaye ganin cewa ka koma PRP.
Tsakani da Allah, ina PRP da tunanin PRP tana ɗaya daga cikin, because aƙidojin da muke da shi da abubuwan da muke hange, PRP tana da waɗansu aƙidoji da muke da sha'awa tun lokacin kafin Malam Aminu Kano ya rasu. Da ita muka fara yin harkar siyasa, kuma ita muka yi ta bi har zuwa lokacin da aka zo aka datse siyasa. Daga wannan lokacin sojoji suka ɗauki mulki, ake ta faman gwagwarmaya tare da su. To shi sa muke da tunanin mu ɗora mu ci gaba akan abin da marigayi Malam Aminu Kano ya rasu ya bari. To kuma daga ƙarshe abubuwa da dama wanda suka ƙara kuma sa gwiwoyinmu suka yi sanyi, domin abin da muke tunani da abin da muke hange a cikin jam'iyyar, mun samu waɗansu haka kuma waɗansu akasin haka. To shi sa muka saka ido a yanzu a tafiyar da ake tafiya a yanzu. Mun sa ido, amma but ba don muna jin daɗi akan abin da muka ga ya faru ba.
To ranka daɗe, a wancan lokutan kukan ba shugabanni shawara, sannan kuma kuka riƙe mukamai na ɓangare na siyasa da kuma wasu mukamai wanda suka shafi gwamnati da kuma al'umma. To a yanzu idan aka ce ire-irenku sun koma gefe, ba ku tunanin wani abu na iya haifar da haifuwa a alƙaryar Najeriya?
Eh, to ai babban wato abin da kullum muke fata, muke buri, ɗan Najeriya ya san abin da yake masa ciwo, kuma ɗan Najeriya ya imani da abubuwan da suke faruwa a ƙasarsa, kuma ɗan Najeriya ya tsaya tsayi, ya tunani, ya dubi bayansa kuma ya dubi gabansa. In yau shi ne, gobe ba shi ne ba. So muna da ƙalubale a cikin harkar siyasa a Najeriya da yawa. Muna da ƙalubale domin babban al'amari wanda kake kokawa da a kansa, wanda kake yunƙoro a kansa, wanda kake ba da rayuwarka a kansa, shi kuma tunaninsa da hangensa talakan ba ta taka yake yi ba. To kaga a nan matsaltsalu suke faruwa, wanda ba kamar sauran ƙasashen duniya ba. Sauran ƙasashen duniya talaka ya san abin da yake masa ciwo, kuma ya san abin da yake hange, kuma ya san abin da yake duba, kuma yana kimanta rayuwarsa da rayuwar zuri'arsa da ta iyalinsa da ta ƙasarsa. To amma a yanzu wanda kake yi domin sa kuma shi zai ɗauki makami ya biyo ka ta baya, kai ma yake hari, ba ma zancen ma kai kada ba wai ka ƙwatar masa hakkinsa ba, a'a, shi so yake ma ya kau da kai a doron ƙasar. Saboda haka tunaninsa da hangensa wanda yake waɗanda suke zaluntarsa, suke cutarsa, suke yaudararsa, suke ha'intarsa, su ne mutane a idansa. To kaga muna da gyara da yawa, kuma muna da neman al'umma da samu wayewa da tunani da hange da kuma sanin ya kamata.
To Excellency, al'umma da dama sukan shiga wasu nazari ko kuma tunaninsu yakan gurɓata ta fuskar rashin gane ma al'amuran rayuwa, musamman na gwamnati. To akwai wani yunkuri da kuka yi na dattawan Najeriya ganin cewa al'umma sun fuskanci inda aka dosa?
Eh, to ai kamar yadda yanzu ne nake gaya maka, al'ummar su muke ta fata, muke ta roƙo da su tsaya su fuskanci yadda rayuwar ƙasar take ciki da kuma yadda al'amarin ƙasar yake tafiya, domin cikakken mummuni dai ba a saransa sau biyu a rami ɗaya. Duk mai hankali da tunani da sanin ya kamata, wurin da aka sare ka, to ana da yaƙini da tunanin ba za ka ƙara koma wurin ba a ƙara saranka ba. To amma it was quite unfortunate, sai ga mutum shi da kansa yake ƙara kai kansa a kan abin da bai taka kara karya ba, saboda an riga an assasa masa fatara, talauci da kuma rashin wayewa da rashin ilimi. Saboda haka duk inda aka ja shi tafiya kawai zai, saboda bai san hagunsa ba, bai san damarsa ba. Saboda haka abin da za a ɗauka ranar zaɓe ko lokacin zaɓe, a ɗauki 'yar atamfa ko 'yar riga a baka ko ɗan kuɗi a baka, a siye ka da kai da zuri'arka da iyalinka ga baki ɗaya, ku zo ku zaɓi wanda ba zai haifar muku da ɗa mai ido ba. Ku zaɓi mutanen da za su saka ku a cikin kunci da akuba da tashin hankali. Kuma idan ku kuna ciki, su fa ba sa ciki. Kuma gwamnati ta yarda ma da a ba su jami'an tsaro ma su kare su, domin haka abin da constitution ya riga ya tsara kenan. To amma me ya janyo wannan? Rashin sanin daidai ga wurin talakan da ake mulka.
To Excellency, wannan abu bai nasaba da gushewar tattalin arzikin ƙasa wanda ya jefa al'umma da dama cikin wani yanayi?
To ai abin da za ka duba, tattalin arzikin ƙasa wani abu ne na daban, kuma sanin ya kamata da sanin abin da ya dace da hankali da nutsuwa shi ma nan wani abu ne na daban. Ai ko azumi da muke, idan ka duba, ai Ubangiji shi ne ya ce mai azumi na watan Ramadan ga waɗanda suke cikin addinin Islam. Kuma idan kana da cikakken lafiya kuma kana da cikakken hankali, ba hankalinka ya ɓata ba kuma baka da lafiya ba, wajibi ne idan shekarunka sun kai kuma lokacinka ya kai na kai da kai. To mecece hikimar? Allah shi da kansa ya ce azumi nasa ne, kuma shi zai ba wa mai azumin ladan, wanda Allah shi ya bar wa kansa sanin me zai ba da.
To kaga yin wannan, idan ka duba, idan ka haƙura da ka zaɓi mutane na gari ingantattu, ka daure kai azumin a ranar da za a yi zaɓen, ka zaɓi mutanen nagarin, ka kau da waɗanda ba su ne nagarin ba, gurɓatattun ne, to Ubangiji Allah zai zama to yana tare da kai, kuma za ka ga sakamakon mutanen nagarin wanda ka zaɓa. To amma idan ka ƙi haƙuri da wannan azumin da aka ce ka yi, ka gaya mu asara nawa za ka yi? Asara tana da yawa. Kuma idan an baka kuɗin ma, kwana nawa zai kai ka, lokaci nawa zai kai ka, awa nawa zai kai ka, kuma ka zo ka shiga cikin akuba da masifa ta shekara da shekaru.
To mun gode ƙwarai da gaske, His Excellency Ambassador Yahya Muhammad Kyabo Fage Kano. Ranka ya daɗe, idan muka dawo ta fuskar al'umma, musamman yadda yanayi yake na rayuwa, musamman yadda gabatowar siyasa take, ya alƙaluma suke nuna?
Eh to, alƙalma, idan kana magana alƙalma, kaga dai muna dai da ɗan sauran lokacai, kuma muna da abin da ya shafi jam'iyyun da ake da su a yanzu, kuma ya danganta ga al'umma kamar da ne bayani. Shi dai shayi baka canja masa suna, kuma maciji maciji ne, babu macijin gida, babu macijin daji. Macijin da ya sare ka a gida, idan irin riske kama a daji, shine dai zai ƙara saranka. Saboda haka idan al'umma sun tsaya sun lura, sun yi wa kansu faɗa, kuma sun dawo sun nutsu, to tabbas muna hange, muna tunani 2023 al'umma da su tsaya su zaɓi cancanta, kuma su ɗauke kansu daga abin da ya shafi harkar kuɗi, kuma su tsaya su ƙwaci kansu da abin da ya shafi katinsu na zaɓe. Mutum idan ba kai ba, kai ƙoƙari ka je kai. In ka yi kuma, kai ƙoƙari ka ajiye shi, ka samu wurin da za ka tanada shi. Kuma ranar da za a yi zaɓen nan, kai tunani, ka je ka ɗauko katinka, ka je ka dubi waɗanda suka cancanta da waɗanda suka kamata, da waɗanda suke kishin ƙasa, suke kishin al'umma, suke kishin dukkanin abin da ya shafi al'umma da ƙasar gabaki ɗayanta. To kai imani irinsu ya kamata ka je ka zaɓa, ba waɗanda suka rinka cutar da ƙasa ba, suna cutar da 'yan ƙasan ba, kuma su kansu suka sani, daga su sai zuri'arsu. So wannan kuskure ne babba wanda muna hange, muna tunani. Yanzu da duk mai hankali a yanzu jikinsa ya gaya masa, kuma ya san cewar abubuwan da ya a baya yanzu ya kamata fa ya canja shi. In da an yaudare shi, to fa ya ga yaudarar, kuma ya ga matsayin yaudarar, kuma ya ga sakamakon yaudarar. Saboda haka yanzu ya rage nasa da ya nemi ya fitar da kansa daga cikin yanayin da yanzu yake ciki. So wannan abin da muke tunani, muke hange kenan. Bi iznillahi ta'ala muna hange, muna tunanin siyasa da zaɓen da za a yi na 2023. Muna fatan Ubangiji Allah, muna kuma ƙara roƙonsa da ya ba mu shugabanni na gari, kuma ya ba mu waɗanda suke kishin ƙasa, waɗanda suke kishin al'ummar ƙasar, da wanda kuma za su yi wa ƙasar aiki da 'yan ƙasar aiki.
To idan mutane suka yi sakaki, suka ƙi bin shawara, a ganin ku da tunani na hangen nesa irin na masana, me zai faru?
To ai abin da zai faru, abin da ka gani a yanzu sai ya linka abin da kuma baka tunani. Shi sa haga za ta zamanto sai dai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu dai kowa ya san yanayin da kowa yake ciki. Magidanci ya san matsayin da yake ciki, iyalinka sun san matsayin da kake ciki da suke ciki, zuri'arka sun san yanayin da kake ciki, kai hatta na ciki ma ya san yanayin da yake ciki. To kaga in har aka ce ba ko ba a yi ƙoƙari an duba abin da muke magana a kansa ba, kaga kuma ai abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin abin da kuma za a hanga, Allah kaɗai bar kansa sani. So shi sa muke duba, muke ƙara kiran al'umma da su tsaya tsayi do Allah do annabi, su imani da abubuwan da suka dace da abubuwan da ya kamata da a yi wa ƙasar nan, kuma a yi wa 'yan ƙasar nan, kuma a yi wa musamman ma yaran da suke tasowa a yanzu, a yi musu gatan da zai zamanto cewa rayuwarsu ta zamanto mai kyau. Matasa a nema musu rayuwa mai kyau, waɗanda ma ba su kai ma matasan ba, ƙanana, a nema musu rayuwa mai kyau.
Domin duk wanda ya kai ga matsayi na yanzu, wanda ya haura maka shekara 20, 30, 40, to shi fa yanzu tunanin da yake gabansa na ya zai yi ma kuma ya koma ga Ubangiji ga mai hankali. To amma waɗanda suke baya, a tausaya musu, a dube su, kuma a musu duba irin na rahama. So abin da muke roƙon al'umma da su tsaya a kansa kenan, kuma su tabbatar da cewar wannan zamani idan ya zo 2023, su jajirce su yi abubuwan da muke kallo da muke tunani, wanda Allah zai iya duban bayansa kuma ya kama da ɗauki da agaji a cikinsa.
To masu kallon mu, tsawon tattaunawa kenan muka yi da His Excellency Ambassador Yahaya Muhammad Kyau a Kanon Dabo a Fage. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, muna kawo muku wannan shiri daga tashar Hausa Bakwai TV wadda ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka kusan ƙasa 54. Masu kallon mu, ana gwada mana lokaci yana hararen mu. Duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai wani lokaci in mai kowa mai komi ya kai mu, za mu kawo muku ci gaban wannan shiri da wannan babban bako namu, ko kuma mu kawo muku wani sabon shirin. To ranka daɗe, kai ma masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna fatan dukkan abubuwan da muka faɗa wanda suka zamanto cewa mun faɗe su bisa daidai, da muna roƙo da fatan da al'umma su ɗauka. Wanda kuma muka yi kuskure a kansa, aka ji ba daɗi a tattare da shi, muna roƙo muna fatan da a gafarce mu kuma a yi mana afuwa. Kuma mu masu kuskure ne, masu aikata abin da wani zai so ne, wani kuma ya ji bai masa daɗi ba. Amma abin da dai muke roƙo muke fata, a yi haƙuri da mu, kuma Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu nasara, Allah ya tsare ƙasar mu, ya tsare Afirka ma gabaki ɗayanta, kuma ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan shiya ta mu ta Afirka da kuma sauran ƙasashe ma na musulmi da wanda ma ba ma musulmi ba. Zaman lafiya muke roƙo muke nema da mu tabbatar da Allah ya ba mu domin mu samu rayuwa ingantacciya.
To mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Mun gode ƙwarai da gaske. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Masu kallon mu, a madadin sashen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da dukkan ɗaukakin ma'aikata da babban bakonmu Excellency da ya kawo mu ziyara a cikin wannan shiri, da dukkanin ɗaukakin ma'aikata da suka tallafa shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu yini lafiya.
Da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan